Musamman malamai. Mutane sun ɗauki malamai kamar shara juji, sai ba shara su zubo, kuma su ne wakilan Annabi alaihi salam. To duk wanda zai yi musu irin wannan, to ya sani luhumu ahlillahi masmuma. Yanda zai shi poison ya lalata shi, haka wannan zai masa. A ƙarshe game da rashin lafiya a jikinsa, ya samu karaya a dukiyarsa, ko ba zai gane ba, kuma kafin ya mutu Allah ya kama shi. Domin akwai malamin da yake cewa duk zai sa malamai ya dinga zagi, to da annabi ne yake da rai haka zai masa, domin su ne wakilansa. Wannan jin haushin abin da suke ɗora mutane a kai shi sa ke zagin su. Dan da ya yarda alheri ne, to sai ya taimaka da ya masa addu'a, shi ma ibi su. To ana tsoron da Ubangiji ya zo farkon surati Muhammadin sallallahu me ya ce? Allazina kafaru wasadu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa risalati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Sai ce kaffara anhum sayyi'atin wa aslaha balahum. Sai me zalika? To sai mu haƙura kenan. Eh, kai ka manta haddar ne? To kana to zalika wa anna allazina kafaru taba'ul batila wa anna allazina amanu taba'ul haqqa min rabbihim. Shine dalili. Wa'ancan adalla amalan, wannan kuma aslaha balahum. Kuma ya faɗi hujjarsa, wa'annan sun bi ɓanna, karihu ma anzalallahu ala rasuli fa ahbada amalahu. Zuciya ba ta san abin da annabi ya zo da shi, sai Allah ya rusa ayyukansu gaba ɗaya. To don zai sa malamai suna ɗora mutane yake zagin su, to abin da annabi alaihi salam ya zo da shi ne baya so, sai Allah ya rusa duk abinsa ya lalata shi. Saboda haka shi ma wannan sai an yi hattara, an yi hattara sosai kuwa. Yasa a ayar guda in ka zo guda uku zuwa huɗu duk sai yanke abun. Ya faro da wayannan kafiran, ya fado da wannan amanu yunan nuzil ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbin kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. To sai kuma ya dawo ya ce wayannan sun banna, shi yasa wa'yan rusa aikin wayancan, wannan kuma sun bi abin da aka zo sai inganta shi. To ya gama raba mutanen duniya gida biyu, sai wanda da ya zaɓa shi kenan. Wa haɗe na hunna jidaini ne Allah ya zaɓa, ya ba mutum hanya biyu ya zaɓa wanda yake so. Illa dai kawai ya ce alam na ja'allahu ainaini wa lisanan wa shafataini, tambaya ce. Alam na ja'allahu ainaini, mutum ban sa masa idanu guda biyu ba. Tambayar da Allah yake, shin akwai mai ganin gyara? Ba inda Allah ya kamata ya saka shi ba a nan ya saka ba, akwai yake ganin da ba haka aka yi ba. Sannan harshe na sa shi a mahallinsa, akwai wanda yake ganin akwai gyara ba ne ya kamata a sa ba. To dai wannan tambayar sai ce wa hadaina hun najdaini, hanyar da na shar'anta ta fi wannan hikima, na baka zabi zabi. In ka san a wancan ba gyara, to abin da na dora ka a kai shi ma ba gyara, har ya fi wancan kyau. Shi sa ya wannan tambayar ai ya baka in ka yadda wannan daidai ne, to wancan ya fi wannan kyau. Abin da ya shar'anta na shari'a ce kaza za ka.